أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau muna 18 ga wata na Ramadan, hijira shekara ta 1446. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu dare da rana. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan hanya da take madaidaiciya, ya ɗauki rayuwarmu yana mai yadda da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abubuwa da suka dame mu a ƙasarmu Najeriya, Allah ya magance mana. Kuncin rayuwa da ake ciki na babu, Allah ta'ala ya buɗa wa kowa daga cikin falalarsa. Wuraren da ake fama da matsala ta tsaro, muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke tada hankali daga cikin bandits da kidnappers da terrorists, Allah ta'ala ya shirye su, ya taba zuciyarsu, ya saka imani. Idan ba za su shiri ba, Allah ya sa dukkan bala'in da suka ɗebo ya kare a kansu. Allah ta'ala ya amintar da mu ko da ku ba sa so ba sa buƙata. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan wanda ya nufe mu da alheri, Allah ya haɗa shi da alherin duniya da lahira. Dukkan wanda ya nufe mu da sharri, Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ta'ala ya mai da sharrinsa ya kare a kansa. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wuni mai albarka, Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Dukkan ibadu da muke yi, Allah ta'ala ya amsa su. Kariya da muke nema, Allah ta'ala ya kare mu. Abin da muke so, Allah ya ba mu. Abin da muke gudu, Allah ya ba mu ikon nisantarsa. A duniya, a lahira, Allah shi ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Na san akwai tambayoyi ko? Bismillah na. To, ala'ayi halin zan fara da bayani akan rasuwa ta ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci da muka rasa. Shine Fadilatu Sheikh Al-Hafiz Al-Muhaddis Hijazi bin Muhammad bin Yusuf bin Sharif Al-Huwaini Al-Misri, wanda aka fi sani da Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Dan adam ne, daidansa Allah ya karɓa. Wurare da ya kuskure a matsayinsa na ɗan adam, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa. Jiya bayan mun tashi a karatu, muna tashi nake samun labarin rasuwarsa a ƙasar Qatar inda yake zaune. Kamar wata 11 da ya wuce, watan Shawwal last year, ina tare da shi a ƙasa din. Yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi da ake ji da su a duniya gaba ɗaya, waɗanda suka yi aiki wajen ta haƙiƙi na hadisai. Matuƙa da gaske sun ba da juhudi, wanda irin manya-manyan malaman hadisi na wannan zamani irin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, shi Albani na asali babban, ya yi yabo a kansa a cikin Sahiha da wurare kuma da dama mabambanta, irin su Sheikh Shu'aibu Arnaut, su Sheikh Abdulkadir Arnaut, duka da suka rayu da shi sun yi yabo a kansa. A ƙasar Misira bayan rasuwarsa jiya, manyan malamai da dama sun yi ta faɗan alkhairansa, irin su Sheikh Mustapha Al-Adawi, su Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, su Sheikh Muhammad Hassan, su Sheikh Muhammad Hussein Yaqub da makamantansu. Sheikh Muhammad Hassan iya ma muhadara jiya a Qatar, aka ba shi labari, a tsakiyar muhadaran ya yanke fashe da kuka.
Allahu Akbar.
Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, ga waɗanda suka zauna da shi suka daɗe, yana da baiwa da yawa da Allah ta'ala ya masa a rayuwa. Daga cikin baiwarsa shine Allah ta'ala masa baiwa da haddan Qur'ani. Ba kuma haddan Qur'ani ba, Allah masa baiwa da iya karanta Qur'ani.
Idan yana yin karatun Siddiq Manshawi, kai ka ɗauka kaset aka kunna. Duka 'yan ƙasa ɗaya ne kuma sautinsu iri ɗaya ne. Ba tsammani nake cewa kwaikwayo yake yi ba, amma sautinsu yadda ka san a kawai mutum ɗaya ne yake karatu. So yana da tilawa na Ƙur'ani, kuma ya yi hidima a ɓangaren hadisi da yawa. Littattafan da ya rubuta, idan za a tara adadin volumes ɗin, sun fi guda 100 waɗanda ya rubuta. Daga cikin muhimman takardunsa waɗanda ya ba wa ƙur'ani kariya ta ɓangaren aiki akan hadisai akwai kamar Tasliyatul Kabim fi Takharij Ahadith Tafsirul Qur'anil Karim. Littafi dai mai muhimmanci ta inda ya bi takaddun tafsiri, musamman irin na Ibnu Kathir da makamantansu, ya duba irin Isra'iliyar da ake kawowa da ba su inganta ba, ana fassara Ƙur'ani da su, da wasu hadisai da ifai, yayi ta haƙiƙinsu. Yana daga cikin abin da ake yaba shi da shi shine cewa Jabulus Sabr, wato shi dutsen haƙuri ne. A wannan zamani yana da wahala kaga mutumin da ya shiga jarrabawa ɗaya bayan ɗaya marasa daɗi ya yi haƙuri akan jarrabawa irinsa. Ba zai taɓa maka complain ba. Waɗanda suka zauna da shi suka ce bai taɓa complain. Duk jarrabawa da ya shiga sai dai ya ce alhamdulillah, alhamdulillahi, alhamdulillah ala kulli halin. Amma ka ji wai ya buɗe baki yana cewa ko rayuwa ta yi kunci ko ba lafiya. Ya samu jarrabawa da yawa a cikin familinsa, ya samu jarrabawa da yawa a mutuncinsa, ya samu jarrabawa da yawa a wurin wulatul amr, ya samu jarrabawa da yawa a rayuwarsa, ya samu jarrabawa da yawa a lafiyarsa. In fact, ya daɗe yana fama da ciwon kansa, hatta kafarsa ɗaya an yanke tuntunin, amma wannan bai hana shi yin hidima na addini ba. Ran da na rabu da shi na ƙarshe a cikin Doha, likita ya hana shi fita masallaci saboda ba lafiya, ana masa wani treatment. Aka ce akwai keken da yake ciki, wani irin kamar mashin yake ciki. Wannan mashin ɗin ba a so ya sauka a kai, don haka ya riƙa sallah a gida. Wallahi mutumin nan sanda ya tsara da mashin ɗin nasa da komai, ake ɗauko shi a mota a kinkimo, a kawo shi ha cikin masallaci ya yi sallan jam'i tukuna, ɗauki mashin ɗin a saka a mota a mai da shi gida, saboda bai bukatan ya zauna a gida ya yi sallah. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ran da ya fara ganin sa ya ziyarce shi a Jordan tun yana raye, ya ce ni ban taɓa ganin mutumin da ya kawo mun ziyara na ji farin ciki a raina irin ziyarar da shi ya kawo mini ba. Jiya hatta Jami'atul Azhar, wacce take jami'a ta farko ko ta biyu a tarihin duniya, suna cikin na farko farko da suka fara yin ta'aziyya bisa ga rasuwar wannan bawan Allah. Haka kuma ta'aziyya irin ta shi Mufti Diyaril Misriya, Sheikhul Azhar da makamantansu, wanda yake bayyana irin hidima da yawa al'umma. Kuma waɗanda suka rayu da shi irin su Sheikh Mustapha Al'adawi sun yi ta magana a kai cewa ba su san shi da wani abu in ba alheri ba. Ba mu taɓa saninsa da wani abu a rayuwar duniya ba in dai ba aikin alheri ba. Kullum rayuwarsa ta ƙare ne akan yi wa al'umma da yi wa addini hidima. Daga cikin abin da zai burge ɗalibin hadisi wurin ta haƙiƙinsa shine bai da gaggawa wajen ta haƙiƙin hadisi. Yana bin hadisai a hankali a hankali ne. Abin da wani mai ta haƙiƙi zai a shekara ɗaya, shi sai shekara 10 bai kammala ba. Saboda me? Yana bin abu a cikin nutsuwa, yana muraja'a, yana muraja'a, yana yi. Na daga cikin kalamansa na ƙarshe gabanin rasuwarsa ya ce wallahi Allah ya jarrabe shi da cewa duniyan nan baya sha'awanta kwata-kwata. Wannan duniya ta fita a raina, ba na sha'awanta kwata-kwata. Ya ce ni dai na san ba ni da wasu ayyuka na ƙwarai da zan tunkari Allah da shi, sai dai kawai na san ina son Allah kuma ina son manzon Allah. Dalilin wannan son Allah da son annabinsa da nake yi, ina roƙon Allah ta'ala ya mun rahama. Ya ce iya da yaƙinin idan a yau zai ga fiyayyen halitta ya kalli fiskarsa sau ɗaya, ya ce wallahi alladhi la ilaha illa huwa, zan ba da iyalaina da dukiyata duka don Allah ya mun baiwa da kallon fiskarsa kadai. So waɗannan su ne irin ɗabi'u nasu. Sun yi wa al'umma hidima, sun yi wa addini hidima, sun yi haƙuri a kan rayuwa, haƙuri wanda yake kala-kala, wanda haƙurin nan ba zai irgu ba matuƙa da gaske. Sun rubuta takardu da dama, sun karantar da almajirai da dama. Almajiransu ma yanzu manya-manyan malaman hadisi ne a duniya, wanda asali karatun Ƙur'ani yake kawai. Ya ce yana bin darussan Sheikh Abdulhamid Kishki, Allah ya ji kansa. Ya ce amma kawai sai ya samu, ya ce abin da Kishki ya samu shine ba ilimi ba, ya samu son addini.
Don a wancan lokacin a ƙasar ba a son addini. To mu bai karantar da mu ba, amma ya fargar da mu, ya sa mu so addini, mu je mu koyi karatun addini. Ya ce to na fara samun littafin hadisi, na fara ga akwai ashe hadisi da ya inganta da bai inganta ba. Ya ce a nan sai na gane wasu wanda yake karanta mana ashe ba su inganta ba. Har in zo in tunkare shi na ce ga wasu hadisai ba su inganta ba. Ya ce daga nan sai na ina da sha'awa da shiga cikin karatun hadisi. Kawai sai ya dulmuya cikin ilimin hadisi, a jarhu wa ta'dil, abin da ya shafi asma'ur rijal, a je a yi ta bin tarihin su, a zo a yi ta haƙiƙi na hadisi. Wannan bawan Allah yana da alkhairai da dama. A yau 18 ga watan Ramadan aka masa sallah a babban masallaci na ƙasar Qatar. A cikin sallar ana sallah bai wuce awa ɗaya da ta wuce ba, a cikin sahun sallar ma ɗalibansa kawai kuka suke yi. Kana ji ana sallan wani lokaci ba ka iya jin me ake yi, kawai kukansu kake riska, wanda yake bayyana tasirantuwansu da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya yafe masa. Rasa malamai a cikin al'umma, ko a ƙauyukanmu ne, ko a ƙananan hukumominmu ne, ko a jihohinmu ne, ko a ƙasashenmu ne, ko a duniya ne, babbar asara ce. Rasa malamai na cikin mafi girman asarar da al'umma ke yi. Shi yasa fiyayyen halitta as-sadiqul masduq yake cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftaw bighairi ilmin fadallu wa adallu. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 100, cewa Allah bai ƙwace ilimi a hannun mutane ta hanyar a miƙa hannu a karɓa, sai dai Allah yana ƙwace ilimi ta ɓangaren ɗaukar rayukan malamai. A hadisai da dama, ko kuma in ce asar da dama, sun tabbatar da cewa idan malami ɗaya ya rasu, sama da ƙasa suna kuka na tsawon kwana 40. Bakat alaihi sama'u wal ardu 40 sabaha. Kwana 40 suke yi. Kuma a ɗaukar rayukan malamai shine Allah yake gafce ƙasa, gafce ta. So ɗaukar ran malami ɗaya ƙwace ilimi ne. Wannan ya sa Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah ya ce ranar da Zaid ibn Thabit ya rasu, ai mun san Zaid ibn Thabit shine sakataren jam'ul Qur'an, kuma iya cikin manya-manyan sahabbai da suka san Qur'ani. Bayan Qur'ani Allah ya musu baiwa da ilimin rabon gado. Sa'id ibn Musayyib iya cikin sayyidu tabi'in, ya ce shahidtu janazata Zaid ibn Thabit, na je ni sallan gawa na Zaid ibn Thabit ranar da ya rasu. Wannan magana na cikin Majma'uz Zawaid a mujalladi na farko, shafi na 202. Yace mun je sallarsa na Zaid ibn Thabit, aka bar sallah. Yace falamma dufina fi qabrihi, lokacin da aka binne shi a cikin kabarinsa, sai Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, wanda shi ma cikin manya-manyan gwanayen Qur'ani a zamanin sahabbai, waɗannan su ne gangaren na zamanin sahabbai radiyallahu anhu, sai ya juyo sai ya kalli sahabbai bayan an binne Zaid ibn Thabit, sai ya kalli sahabbai da tabi'a da suka saura, sai ya ce man sarrahu ay yanzura ila dhihabil ilm fa hakaza fa hadha huwa dhihabul ilm. Yace duk wanda yake so ya gane cewa Allah yana ƙwace ilimi ko ilimi yana tafiya a bayan ƙasa, to wannan abin da muka yi a nan, muka ɗauko Zaid ibn Thabit muka binne, to shine fa tafiyar ilimi a duniya. Wannan binne shine ilimi ya tafi. Dukkan wani babban malami ɗaya da ya rasu a ƙauye ne ko a gari ko a ƙasa, wallahi azim har abadan aka yi wasa gurbinsa ba za a maye shi ba. Allah yana iya jaddada mutane na ƙwarai bayan shekara 100, amma sa'ab jiddan wasu waɗanda suke da baiwa ta musamman su bar duniya kuma kaga nan kusa Allah ya cike gurbinsu. Malamai da dama sun rasu a Najeriya da dama, tun ma akwai ƙarancin malaman, har a yau wani in wani abu ya faru sai kaga wani gurbi da wani ya bari. To waɗanda suke rayan haka ne, duk wanda ya rasu sai ya bar wani gurbi kuma da kake gani har a yanzu gurbin yana nan. Mai iya yiwa waɗanda suke bayan masu fi wasu wanda suka wuce, amma sunna ce ta Allah, wannan gurbin sai ya jarabe ku kuna ganin ta gata nan. Kuma haka ne zai ta faruwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duba irin manyan malaman da muka rasa a duniya, su Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Abdulrahman bin Baz, ana mar kirari Imamul Muttaqin, hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Sheikh Muhammad Nasir Muhaddithul umma.
Na'am.
Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wa la nuzaki ala Allahi ahada. Ga irin Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, faqihul umma.
Na'am.
Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada.
Na'am.
Bayan nan akwai da dama da suka tafi, wasu ba su kai su daraja ba, wasu sun kai su, akwai su da dama irin su Sheikh Abdullah Abdurrahman Jibrail, duka manyan malamai ne, manya-manyan malamai. Su Sheikh Abdurrazzaq Afifi duka manyan malamai ne. Su Sheikh Atiyya bin Saleh manya-manyan malamai ne na duniya. Duba irin su Sheikh Muhammadul Amin Ash-Shankiti mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, manya-manyan malamai ne na Qur'ani. Su Sheikh Sayyid Tantawi, Sheikhul Azhar, dukkaninsu in ka duba, ko da akwai sabanin fahimta da kake da shi da wani a cikinsu, zaka tabbatar ilimin nan Allah ta'ala ya ba su. Sheikh Sayyid Tantawi yana cikin wanda suka fara buɗe kulliyatul Qur'an a Jami'atul Islamiyya gabaki ɗayanta. Akwai lokacin da hadarasi yake yi a Masjidil Haram. Idan yana iya yin darasi, yana iya ɗaukan aya guda ɗaya ya Ramadan gabaki ɗaya akan ta, bai ƙetare ta ba a tafsiri.
Allahu akbar.
Dukkanin Ramadan akan ƙwaya ɗaya zai yi magana har a gama Ramadana. Na zauna gaba gare shi kamar shekara 19 gabanin rasuwarsa a Misira. Idan ka ga yadda yake abu da Ƙur'ani, sai ka ɗauka kamar wani siddabaru ne, ba da gaske ake yi ba, amma kuma karantawa aka yi aka fahimta.
Na'am.
So waɗannan duka sun rasu, wasu wanda ba su kai su ba sun rasu, wataƙila ma wasu sun fi su, Allah bai ba su shahara irin wannan ba, duka sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Rasa malamai ara ce mai girma a cikin al'umma. Malaman da suke raye, Allah ya ƙara wa ilimin su albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya kare su daga sharrin shaidan, Allah ta'ala ya ɗora su akan daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa almajirancin mu duka albarka. Waɗanda suke mahaddata Ƙur'ani, Allah ya ƙara wa haddan Ƙur'ani albarka. Wanda suke karantar da mu hadisai, Allah ya ƙara wa wannan ilimin albarka. Masu karantar da mu fikihu, Allah ta'ala ya ƙara masa albarka. Dukkan masu karantarwa a addini, muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsu da iyalansu da iliminsu da lokacinsu albarka. Kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da irin ni'imomin da ya musu a cikin al'umma. Yawwa, Allah ya sa mu amfana. Duk wanda ya tafi sai kaga gurbi da ya bari. Kuma ka kula da wannan ibara, duk inda wani malami ya rasu a cikin al'umma, sai kaga wani abun da ya tafi ya bari da yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Ina ga saboda lokaci da wannan ɗin arama, kawai mu shiga zuwa ga karatu ɗin ko insha Allah. In ka gane ayar da za a tashi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, haka ne ko?
Na'am.
Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Wannan aya tana da alaka da aya ta baya wanda Allah ta'ala ya bayyana mana falala na shahidai waɗanda suka yi shahada, cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim Yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi. Sai kuma ya ce me? Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ya ce yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajral muhsinina. Wanda Allah, inna Allaha la yudhi'u ajral mu'minina, Allah ta'ala bai tauye ladan waɗanda suke muminai. Wannan aya tana da alaka da ayoyi guda biyu na gaba gare ta, in mun zo za mu kulla alaka tsakanin su insha Allah. Allah ta'ala ya ce yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadlin. Su waɗanda suka yi shahada, jiya mun yi bayanin falalarsu, cewa shahada ba tana takaituwa ne kawai akan wanda ya rasu a filin daga ba. Hatta idan mutum ya roƙi Allah, Allah ya sa ya bar duniya yana matsayin shahidi. Fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ce Allah ta'ala zai kai shi matsayin shahidi ko da akan shimfiɗinsa ya rasu. Man sa'ala Allah shahadata bisidqi ballaghahu Allah manazila shuhada wa in mata ala firashihi. Dukkan wanda ya roƙi Allah shahada da gaskiya, Allah zai kai shi matsayin shahidai ko da akan shimfiɗinsa ya rasu. Sai mutum ya kwanta akan gado ya rasu ya zama shahidi. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim, hadithi ne na 1909. Mafhum? Tayyib. Don haka su waɗannan shahidai, bayan Allah ya bayyana mana matsayinsu cewa su a duniya ne muke ganin su matattu, amma a wurin Allah rayayyu ne. Wato duk wanda ya shahada a duniya ne kake gaggawarsa ya mutu, amma a wurin Allah rayayye ne. Ai bi ma'ana abdanuhum mayyita wa arwahuhum hayya. Wato jukkunansu sun mutu amma rayukansu ba su mutu ba. Don tun a yanzu shahidi a barzakhu ma ransa na cikin aljanna, Allah yana sawa da tsuntsaye suna a sha ruwan tsuntsaye da ransa a gidan aljanna. Kuma saboda ni'ima ta musulunci, akwai jama'ar da suke kwance ko wata jarraba Allah zai dora musu, sun shiga cikin husnul khatima, kamar yadda suka tabbata a hadisai ingantattu da yawa, wanda mutum zai rasu ta hanyar, amma Allah na iya kai shi matsayin shahidi. Wanda ya rasu da ciwon ciki yana iya samun wannan daraja din. Wanda ya rasu a ruwa yana iya samun wannan daraja din. Wanda ya rasu dalilin gobara ta wuta iya samun wannan daraja din. Wanda ya rasu dalilin ciwon ciki na iya samun wannan daraja. Wanda tuberculosis na sanadinsa na iya samun wannan daraja. Mace ta rasu wajen naƙuda tana samun wannan daraja a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wanda ya rasu don kare rayuwarsa iya samun wannan daraja. Wanda ya rasu don kare dukiyarsa iya samun wannan daraja din da izinin Allah. Wanda ya rasu don kare iyalansa yana iya samun wannan daraja. Wanda ya rasu a wunin juma'a yana iya samun wannan daraja. Wanda ya rasu a ainihin daren juma'a yana iya samun wannan daraja. Wanda ya zama kalmarsa ta ƙarshe a duniya shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yana iya samun matsayin wannan shahidi din. Dukka husnul khatima na iya ba mutum sanadin insha Allah ta'ala falala da Allah yake ba wa shahidi a lahira ya samu. Daga cikin falalarsu a filin kiyama ba a musu hisabi. In suka zo filin kiyama kawai sai a kai 'yan aljanna, a kai 'yan wuta, su ce ya rabbana qad hasafta nasa wa taraktana bi ghairi hisabin, kamar yadda muka yi dogon bayani jiya. Sai Allah ya ce qad hasaftukum fid dunya bi izzati wa jalalati la ajma'u alaikum musibatayn udkhulul janna. Allah ya ce ina rantsuwa da izzata da buwayata ba zan hada muku jarrabawa biyu ba, a duniya na jarrabe ku, a nan lahira ku wuce ku je aljanna. Ko a duniya ka rubuta jarraba aka ce ba za a yi makin ba, ka riƙe takardar ka je an baka A, ai rufin asiri ya kai rufin asiri, gata ta kai gata. Amma a duniya tun daga shekara 15 ana ta rubuta duk minti ɗaya abin da ka yi mai kyau da mai muni, ka cika littafi. Wataƙila wani yanzu littafinsa na lahira ya cika ya kai bolum 100,000, saboda kullun cikin magana yake, kullun cikin fada ne, kullun cikin kulla ake. Mitin ɗaya sai ka zauna gabanin ka tashi mala'iku sun maka bolum 3. Duk abin da muke ana rubuta shi, ko menene, duk kalmar da ta fita a bakinka ana rubuta ta. Sai ka je lahira sai a haɗa takardunka ka gansu kamar 100 a gefenka, ka iya ɗauka kamar trailer guda 100 suka kawo takardun, duk naka ne. Sai ka zo a ce ba za a buɗe a maka jaraba ba, a ce ka wuce da su kawai ka shiga aljanna. Haba jama'a, ai gata ta kai gata. Allah ta'ala ka samu a ciki da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ta'ala ka mana wannan gata. Shi yasa Allah ya ce yastabushiruna bi ni'matin minallahi wa fadlin, suna kaman masu bushara Suna masu farin ciki, sannan suna yi wa 'yan bayansu bushara da me? Bi ni'imatin minallahi, da ni'ima daga wurin Allah. Kalmar bushara na daga cikin hanyoyin da Allah ta'ala yake communicating abu na alheri ga bayinsa tun a duniya. Kamar yanzu a ru'ya as-saliha, ka kwanta ka yi mafarki ga ka a filin lahira, ka zo an ce kai kawai za ka wuce babu hisabi. Wannan menene?
Bushara.
Bushara ne, dan ya tabbata a sunna shi kansa mafarki wani ɓangaren annabta ne. In ka raba annabta gida 46, mafarki ɗaya ne daga ciki. Shi yasa da haka mafarki ga mutumin kirki yana daga cikin al'amura da ke Allah ta'ala yake isar da wani abu gare shi. Amma idan ya zama mafarkin ya kama hankali, idan yau ka kwanta ka tashi sai ka ce ka gani a mafarki cewa kai annabi ne, za mu ce a'a, shaidan ne ya zo maka a dare. Babu wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muminai waɗanda suke bayan Allah na ƙwarai, waliyai, tun a duniya Allah ta'ala yana musu bushara. A duniya ba sa baƙin cikin barinta, lahira ba sa tsoron zuwa gare ta. Don me? Don suna samun bushara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Arama, za ka ba mu wani misali a kai? Ala inna awliya
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا بآيات الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ɗan gari a Qur'ani.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan cikin Suratu Yunus aya ta 62 da 63 da 64, Allah ta'ala yake ce mana: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Sai ce me?
الذين آمنوا.
Walladhina amanu wa kanu yattaquna. Muhallu sha sai ce lahumul bushra fil hayatid dunya.
Bushra.
Wato bushra ɗin nan, ru'ya as-saliha ya shiga ciki. Kana mumini ka riƙa mafarkin alheri, wallahi bushara Allah yake maka cewa lahiran akwai alaman za ta yi kyau. Idan kwa mutum ya kuskure ya kwanta kawai ya ga wai a cikin mafarki mala'iku sun zo sun ɗaura masa kebul na wuta, ana dukansa da dorinar jahannama, Wallahi kana farka ka gyara alakarka da Allah. Dan irin wannan kuma iya da maka cewa gaban in aka je aka bata da kyau ne. Shi yasa idan kai mummuna mafarki ba a so ka gaya kowa, sai kai shiru bakinka alaikum, ba a gaya kowa, ka gyara alakarka da Allah. Na biyu, idan ka yi mafarkin a wani ɓangaren jikinka ne, ka canja wani ɓangare ka kwanta. Na uku, ka riƙa kwanciya da alwala, ka daina kwanciya babu alwala. Na huɗu, ka riƙa yin zikirori da suka tabbata a shari'a gabanin bacci, irin kulhuwa, falaki, nasu da ake tofa a shafa a jiki da makamantansu. Kuma kar ka ba wa kowa labari, amma mafarki na alheri ka ba wa waɗanda suke ƙaunar ka don Allah labari, iyalanka ne, 'ya'yanka, ni fa ga abin da na gani jiya a mafarki. Amma abin takaici yanzu da yake jama'a da yawa rayuwar ba lahira ba ne, an fi karkata ga duniya. Mafiya yawa mafarkin ya koma na duniya ne. Wane ce ya mafarkin an bashi mota, a yayi mafarkin an bashi mashin, wani ya mafarkin wai ya kwana a banki a Central Bank of Nigeria babu kowa a wurin, wai yana cika buhu kuda, ya cika buhu 33 da kuɗi, yana cika da hudun, shikenan sai a tashi tashi kai sufur, sai ya tashi sai haka, sai ka ji ya ce wai yana tsaki, wai ya cika, wai saura ya cika na 34, wai shi abin da yake nan. Haba jama'a, ana mafarki na shiga aljanna, mafarki kana da wafi tare da fiyayyen halitta, mafarkin ka gan shi, amma yau an koma mafarkin kaza, mafarkin kaza. Wani ma an yare na maka sai maka message wai ya mafarkin ka bashi kyautar naira 100,000, wai ka yayi mafarki. To kaga ya zama roƙo yake da dabara. To wannan lahumul bushara fil hayatid dunya. Maybe akwai wanda ya mafarkin aran ma ba shi abin hawa go aran ma kenan. To in ga yi sai ka ga bar bayan darasi, ka ji ko aran ma? Don haka yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna wannan farin ciki da bushara da ni'ima daga wurin Allah, wa fadlin da falala, wa anna Allah, lalle Allah, la yudhi'u, baya tauye me ajral mu'minina, ladan mu'minai. Wa inna Allah la yudhi'u ajral mu'minina. Akwai kira'ar wa inna Allah la yudhi'u ajral mu'minina ko wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minina. Allah baya tauye ladan mu'minai. A duniya ne ake iya cutar da kai, malami ya baka jarabawa ka ci A ya baka B, ko ka ci B ya baka C, ko ka samu C ya baka D.
Ka yi applying a sake remarking, a ce ka ci jarabawan da grading da ya baka, ko wani ma ya baka ka yi failing course ɗinsa, a sake kuma a samu ka ci. Duk a duniya yana faruwa, haƙƙinka a hana ka. Amma a wurin Allah ba a hana mutum haƙƙinsa. Duk abin da muka yi za a ba mu makin mu daidai wa daida, babu gangancin rage kuma babu kuskure a wurin Allah. A duniya wani malamin ma kuskure ya yi ba da gangan ya kada kai ba, amma a wurin Allah in ana makin babu kuskure. Shi yasa a ranar tabbas kowa yake samu. Allah ya ba mu alkhairi. Na'am.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Allah ta'ala ya ce alladhina stajabu su ne waɗanda suka amsa lillahi ai inqadu, suka mika kai zuwa ga Allah, war rasuli da manzansa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min ba'di ma asabahumul qarh, bayan cutarwa ta same su da jarrabawa da ya faru ranar Uhudu, lilladina ahsanu minhum, waɗanda suka yi ihsani a cikinsu, wattaqau, suka yi takawa, akwai me?
Ajrun azim.
Ajirun azimun, lada wanda yake mai girma shine aljanna. Mu ma Allah ta'ala ya ba mu aljanna. Allazina ɗin nan menene ka'idansa a nahau li'irabinsa? Ismul wusul ne, amma me yake nufi a nan?
Mubtada.
A nan mubtada ne. Wasu malamai kuma suna sa shi a matsayin na'atu ne ma.
To na mu'mini.
Yana iya ɗaukan na'at a nan saboda me?
Na'am.
Yana siffata bayan nan ne.
Na'am.
Yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. To su ne wadanne? Alladhina stajabu.
Na'am.
Tun gabanin su rasu a duniya, to sun amsa kiran Allah da manzonsa. Wannan ke bayyana cewa amsa kiran Allah da manzonsa. Yanzu amsa kiran Allah shine duk abin da Allah ya ce a Qur'ani a yi, ka yi ƙoƙarin yinsa. Duk abin da ya ce ka bari, ka bari. Duk abin da ya inganta a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka aikata, ka aikata. Abin da ya ce ka yi mai ka bari, ka bari. To shine alladhina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. A yanzu a baya mu amsa kiran Allah da amsa kiran annabinsa shine bin umarnin Qur'ani da kuma bin umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ayoyi da dama Allah yakan ba mu misalai ko ya umurce mu da biyayya zuwa ga wannan. A ran ma ka ba mu misali ko da ƙwaya ɗaya a Qur'ani.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna, cikin Suratul Anfal aya ta 24. Allah ta'ala ya ce ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku amsa kiran Allah da manzansa idan suka kiraye ku zuwa ga abin da kuke rayuwa don shi. Don me muke rayuwa? Wallahi don addini muke rayuwa. Shi yasa Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin, cikin Az-Zariyat aya ta 56 da 57 da 58. Hakikanin manufar mission ɗinmu a nan duniya shi ne fa mu zo mu bauta wa Allah. Duk wani abin da kai a duniya koma bayan bautan Allah sunansa ribar kafa. Duk abin da muke in da ya fita a bauta to ribar kafa ne, amma primary mission ɗinmu a nan duniyar shine mu bauta wa Allah. Kuma definition ɗin bauta fa yana da yalwa. Duk abin da kai in kai yadda Allah yake so sunansa ibada. Cin abinci in ka bi ka'idodin addini ibada ne.
Bacci in ka bi ka'idodin addini ibada ne. Zuwa kasuwa in ka bi ka'idodin addini ibada ne. Zuwa karatun addini ko karatun boko in ka bi ka'idodin addini ibada ne. Aikin ofis in ka bi dokokin Allah ibada ne. Kasuwanci in ka bi dokokin Allah ibada ne. Siyasa idan ka bi dokokin Allah ibada ne. Sarauta in ka bi dokokin Allah, duka kana samun ladan ibada a cikinsu. Don haka ma'anar ibada shine duk wani abun da za ka yi na addini ko na rayuwa, ka kiyaye dokokin da Allah ya sa maka. In ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari, wannan sai sa ka samu ladan ibada a cikinsa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka Allah ta'ala ya ce mana me? Alladhina stajabu lillahi war rasul. Su sahabbai da suka je Uhudu akan su ake magana, waɗanda suka amsa kiran Allah da manzonsa duk jarrabawan da suka shiga. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda Imam Ibn Kathir ya kawo cikin tafsirin Qur'anil Karim, haka kuma Imam al-Baghawi ya kawo cikin Ma'alimut Tanzil, haka kuma Jamaluddin al-Qasimi rahmatullahi alaihi shi ma ya kawo a cikin tafsirinsa, haka Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya kawo cikin Al-Jami li Ahkamil Qur'an cewa ta sauka dalilin yaƙin Uhudu ne. Bayan an kammala Uhudu, mun ga irin jarrabawa da sahabbai suka samu, irin Hamza bin Abdul Muttalib ya rasu, asadullahi wa asadu rasulillahi, Mus'ab bin Umair ya yi shahada, Abdullahi bin Jubair ya yi shahada, manya-manyan sahabbai sun yi shahada, har irin su Anas bin Nadir, manya-manyan sahabbai sun yi shahada. Ana dawowa gida, wani ya da hannunsa ya karye, wani ya dawo an fasa fiskar safiyayyen halitta, har haƙorinsa an cire, sallallahu alaihi wasallam. Suna dawowa, su mushrikan da suka zo tsokana, tunda har gida suka biyo sahabbai, za su koma, sai suka ce, kai, yanzu da mu koma Makka ai gara mu sake bin su kawai mu karasa su. Sai suka juyo. Suna juyowa kuma fiye halitta sai ya samu saƙon wahayi cewa fa sun sake dawowa. Tun ba a huta ba a gida, wani yana shiga gida iyalansa ana murna ya dawo lafiya, kuma sai aka ce an ce ku dawo, za a koma, sun sake dawo.
Inna lillahi wa
Ai sahabbai, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Waɗannan bayan Allah, Allah ya ƙara yarda da su.
Amin.
Allah ya ƙara yarda da su.
Amin.
Allah ka kare mu daga cin amanar sahabbai.
Amin.
Allah ka kare mu daga cin kafarsu.
Amin.
Wai a wannan zamani mutum ya zana wai ya ɗauka wai shi ibada ita ce zagin sahabi? A wannan zamani, idon ka saban Allah, kunnen mu saban Allah yake ji, baki cikin saban Allah, ka shiga intanet saban Allah, ka fito ka kalli billboard saban Allah, amma ka samu waɗanda suka yi sallah baya ga fiyayyen halitta, suka koyi Qur'ani a bakinsa, ya koya musu tafsiri, suka zama alarammomi a gaba gare shi.
Subhanallah.
Idan ka aibata su, ai shi kake aibatawa.
Na'am.
Saboda shi ne malamin da ya tarbiyyantar da su.
Allahu Akbar. Na'am.
Waɗanda suke gura gurbi tun bai bar duniya ba ya bayyana su, amma kai ka zo ka musu gabaki ɗaya, ka haɗe su, ka musu cinikin goro, wai ka zagi sahabi? Wallahi a wannan hali fiye yin halitta ya ce a ce su dawo. Waɗannan bayan Allah, wani ya karye haka ya fito, wani hannunsa ne a daure babu lafiya haka ya fito, wani an fasa kansa, kawai sai ga sun dawo. Kawai suka ce to an kira mu za mu koma, kawai sai mutum ya sallama da iyali. Kana shiga baka zauna ba, ana marhaban bika, kuma sai ka ce to an kira za mu juya kuma.
Allahu akbar.
Shine alladhina stajabu lillahi war rasul. Kawai suka amsa kiran Allah da manzansa. Min ba'di ma asabahumul qarh, wa fi riwayatin min ba'di ma asabahumul qurh.
Na'am.
Wato qarhu shi ne jin ciwo.
Na'am.
Wato sun jijji ciwo, kuma ba fa wai irin jin ciwo ne irin namu yanzu da za a kai ka asibiti a maka allurar ɗauke zafi ba, ko a maka allurar yin bacci tukunna a yi treating ɗinka. A'a, su haka ake treating ɗinka, idan ka a buɗe 100%. Haka za a zo ana treating ɗin duk ciwon da ke jikinka. In ɗorin karaya ne, haka za a yi treating, babu wata magani da za a baka wai ka yi bacci ko ya rage zafi.
Allahu akbar.
Haka suka yi, amma a haka suka juya. Allah ya ce su ne waɗanda suka amsa bayan ciwo da cutarwa sun same su.
Kai. Inna lillahi wa
Lilladina ahsanu minhum, waɗanda suka yi ihsani a cikin irin waɗannan bayan Allah, wattaqau, suka yi taqawa. Menene ihsani? Ihsani gashi nan ko cikin arba'una hadith ko?
Na'am.
Hadisi na nawa?
Hudu.
Hadisi na biyu.
Na biyu, afwan.
Na huɗu na Ibnu Mas'ud ne ai.
Na'am.
Inna ahadakum la yujma'u khalquhu.
Na'am.
Wannan na biyu ne.
Umar.
Hadisin waye?
Umar.
Na'am.
Umar bin Khattab.
Hadisin waye?
Umar.
Umar bin al-Khattab, Allah ya muku albarka, wanda ya bayyana maqamul Islam da maqamul iman da maqamul ihsan. Hadisin asali yana na biyu a arba'un hadis, amma a Muslim iya hadisi na nawa? Yana hadisi na 8. Na faɗe shi ko a Hisnul Muslim, ko ban gaya muku ba? To ba a kiyaye ba ne? So wannan hadisi ya bayyana menene ihsani. Ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa. Idan baka yin wannan kuma, to ka riƙa bauta kana da yaƙinin Allah yana ganin ka. Shine duk abin da zaka yi, in zaka iya bauta Allah kamar kana ganin sa shi yafi. In ba zaka iya ba, to ka yi bautan kana da yaƙinin ko ina ka shiga Allah yana ganin ka. Sallanka a cikin jama'a kyanta ɗaya da sallanka kai kaɗai a cikin ɗaki a duhu kana sallah a dare. Wani ya zo cikin jama'a zai yi ruku'u lafiyayye, sujada lafiyayya, kira'a zai zauna tukunna yadda ka san wani limamin harami aka kawo. Amma ya shiga shi kadai yana sallah, alhamdulillah rahman maliki ya gano dhalin amin na da tar, sai ka ji Allahu akbar. So wannan babu ihsani. Ibadar ka in kana da ihsani, da a cikin jama'a da a ɓoye haka take, saboda ko ina kake Allah kake bauta kuma yana ganin ka. Sannan sadakar ka idan zaka bayar ana gani da a ɓoye duka ɗaya ce. Ba za ka ce ba a gani ba sai ka jefa wata ɗan naira 100 macacciya. In ana gani sai ka ɗauko sabbin kuɗi sai ka jefa naira 100,000 ka ce wannan kada a arena mana. A to wannan bai yi ba. Shi ma'anan ihsani ko me kake baka canjawa, ana ganin ka ba a gani Allah kake bautawa. Akan addinin ka da yabo da zagi babu bambanci. Dan an yabe ka ba zai sa ka kara ba, dan an zage ka ba zai sa ka daina ba. Duka iya cikin ihsani. Yana cikin ihsani in wani ya maka alheri to ka ninka alherin, ka riƙa roƙon Allah ya baka daman da zaka saka masa. Duk wanda ya maka alheri, ko na ɗaukan ka aiki, ko koya maka sana'a, ko karantar da kai, ko kuma mai gidanka ne a kasuwa, ko wani abu, kai ka matakin da zaka masa alherin da yafi wanda ya maka. In ba haka ba, Allah ya baka ikon kai wa zuriyarsa a bayansa. Wannan duk yana cikin ihsani. In mutum ya maka sallama ya ce assalamu alaikum, kai ka masa wa alaikum assalam wa rahmatullah, lada 20, ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, lada me 30. In ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, kai ka kara masa da murmushi, wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Wannan shi ma ihsani ne. Shi yasa Allah ta'ala yakan hada ihsani da taqwa. Shi ihsani bautawa Allah kaman kana ganin sa, in baka ganin sa ka san iya ganin ka. Taqwa kuma shine an ta'amal ta'ata Allah ala nurin min Allah tarju thawaballah wa an tatruk ma'asiyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqaballah. Shi ihsani da takawa duka ayyukan zuciya ne. Idan suka shiga zuciyarka baka san yaushe gaban kake aiki da su din ba. In babu su a zuciyar sai kake kwaikwayo, to sai a gane da mun baka mallake su ba. Shi yasa ake gazawa wajen emotional intelligence. In mutum ya zama fake ne ba original ba, to cikin sauƙi sai ya failing. Shi yasa a ka'ida shine zuciya ce ake so ta gyaru. In ta gyaru, dukkan gangan jiki yana iya gyaruwa. Allah yakan bayyana mana takawa da ihsani a Qur'ani a wuri ɗaya. Adama, za ka ba mu koda misali ɗaya da ya dace?
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Wannan aya ta ƙarshe ce banda kuna. A wace sura? Suratul Nahl, aya ta nawa? Ta ƙarshe ta nawa kenan? A'a, Nahl ba ta kai 129 ba dan uwa. In ko ta kai to sai mun koma tsangaya a ramma. Har ga Allah sai mun koma. 128, kun yadda? To ka yi sa'a, Allah ya maka albarka. Don karkata da hankalin aran ma a yanzu da wannan gemun nasa yanzu kace koma tsangaya ya ƙara aya da ya kada shi da aiki. Aya ta 128 a cikin Nahali, Allah ya ce inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum. Allah iya tare da masu takawa ko masu ihsani. Shine ka hada takawa da ihsani, to ka zama dan gatan Allah duniya da lahira. Duk abin da za mu yi bautan Allah mu riƙa yi a bayyana da ɓoye duka ɗaya ne. Duk wanda ya mana alkhairi mu yi ƙoƙarin ninka masa da alkhairi. Kar kuma mu kuskura mai ihsani fa ba a masa alheri ya saka da sharri. Iya cikin yadda zamani ya lalace yanzu, wani aka masa alheri ma da sharri yake sakawa. Shi yasa Laraba ke cewa wai ittaqi sharra man ahsanta ilai, ka ji tsoron sharrin wanda ka kyautatawa, saboda mutane da yawa sukan zama butulu a yanzu. To ka yi ƙoƙari kar ka zama butulu. Duk wanda ya maka alheri kar ka ci amanarsa a rayuwa. A kowane hali in dai mutum ya taimake ka ta kowace hanya, To kar a same ka cikin cin amanarsa. Shi yasa idan muka duba wannan aya, daga cikin manyan darussa da muke koya wanda kuma they are very relevant a yanzu a fourth industrial revolution shine cewa a leadership, loyalty is very important. Wato loyalty, ai me yasa sahabbai suka amsa fiyayyen halitta?
Loyalty.
Alladhina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh, saboda loyalty ne. Addini ya karantar da loyalty, amma da bambanci tsakanin loyalty da tumasanci. Shi loyalty ga fiyayyen halitta wajibi ne bin umarninsa. A yau ka zama loyal ga babanka, loyal ga mai gidanka da ya koya maka sana'a, loyal ga wanda ya koya maka addini, ka nuna loyalty ga wanda yake shugabanka ya taimake ka, duka a shari'a daidai ne. Amma yaya loyalty na addini yake? Loyalty na addini, duk wanda ya taimake ka har abada kar ka ci amanarsa. Wanda ya taimake ka idan yana yin abin da kai baka yarda da shi ba, to kuma ba za ka yaƙe shi ba, sai ka janye jikinka ka zama neutral a ciki. Loyalty yana daga cikin ka'idar wanda ya taimake ka, in yana daidai ka taimake shi akan daidai din 100% yayi nasara. Idan kuma kaga zai yi kuskure, ba za ka koma gefe ka zage shi ko ka yi habaici ba, sai ka zo gabansa ka gyara masa. Ba loyalty ba ne idan wanda ya taimake ka yayi barna ka ce barnar daidai ce. A'a, ba loyalty ba ne. Sai ka je kunnensa sai ka ce, a ran ma a gyara kaza fa, kaza ɗin nan an dan yi kuskure. To wannan shine loyalty. Duk wanda ya taimake ka a rayuwa, ko biyan ka aka yi ka yaƙe shi, kar ka yadda. Shine loyalty. Idan ka wayi gari ya zama baka da loyalty, ko a aikin gwamnati ne, ko a almajiranci da malinta ne, ko a kasuwanci ne, ko a siyasa ne, ko a karatun boko ne, ko a addini ne, daga nan za a gane kai butulu ne. Idan yau kana da wani ya taimake ka sai ka bar shi, dalilin me? Dalilin in ɗan kasuwa ne jari ya kare, ko malaminka ne kana ga yanzu ka yi sabon masallaci, kai za ka fara zaginsa daga nesa, to mutanen kuna za su gane cewa to tun da ya ci amanan wane, mu ma kar mu yadda da shi. Duk inda ka yi betraying ɗaya da ya taimake ka, ranar da kake gabai da kake tsammanin ba abin da zai maka sai ka butulce, to duk duniya ba mai ƙara yadda da kai. Daga ranar rekod ɗinka ya lalace. Ai ya ci amanan wane ma, kai ma in ka yadda da shi to zai ci amanar ka. To shi yasa a ka'ida wanda ya taimake ka a rayuwa kar ka yaƙe shi. Kana iya yin abin da ya fi nasa, kana iya ganin wani malamin da ya fi malamin ka na da karatu ka koma wurinsa, amma bai zama dalilin wanda ya koya maka ɗan baka zage shi ba. In a harka ce ta rayuwa, a karatun boko, wanda ya fara karantar da kai a firamare, ko ina ka je ka ga ka ce Allah shi gafarta malam, sunansa malam, shi ya koya maka ABCD. Kada ka ce yanzu ka yi PhD shi ba malami ba ne. A aikin gwamnati haka ne, kana yanzu ka zama director, akwai wanda tun a ainihin entry level shine oganka, kar ka manta da shi. Wanda ya sama maka aiki har abada kar ka ci amanarsa. Wanda ya koya maka sana'ar hannu, tela ne ko kafinta shi ne ko menene, har abada kar ka ci amanarsa. Mafhum? Tayyib. A rayuwa kana iya ga abin da yafi abin da ya maka, amma wannan dan ka rabu da shi is not a reason kuma kai ka ci amana. Ba a nasara sai da loyalty. In ka duba manyan kamfanoni a duniya yau, daga cikin abin da suke ba sa wasa a duniya shine loyalty, kamar Microsoft, irin Apple, irin Tesla. Idan ka kuskura ka ci amanar su ɗaya, daga ranar ka bar aiki da su. In ka ga sun yi email wa ma'aikata da kalmomi mai tsanani, to shine akan ba sa yarda da betrayal. Saboda a ka'idar su akwai kamfanin da in kai aiki da shi ko ka bar aikin, akwai sirrinsu da suka baka har abada ba a buƙatar kai disclosing a wani wuri. So duk waɗannan sai ka koya. Ka yi wa wani SA, ka yi chief of staff wa wani, wani ya baka matsayin kaza, to akwai amanarsa da ka koya, ko kai aiki da shi, ko malaminka a majalisi kai ne sakatare, akwai amanar sirri da ya baka a masallacinku. So duk inda ka je ka kiyaye amanar da ya baka. Mafhum? Tayyib. Idan mutum iya da loyalty, bai da cin amana, to zai ci gaba a rayuwa. In aka ce sai ka butulce wani da ya taimake ka tukunna a taimake ka, ce na haƙura, Allah ne mai yi. Kar ka ci amanan wanda ya taimake ka, ko yaya aka yi, kar ka ci amanarsa. Mai iya yiwa ba ku tare, mai iya yiwa kana wata harkar da ta fi tasa saboda ta fi wannan daraja ko ilimi ko matsayi ko cancanta, amma kar ka ci amanan wanda ya taimake ka a baya. In ka ci amana, wannan amanar za ta biyo ka, za ta ci ka, kuma za ta taɓa iyalanka. Mafhum? Tayyib. In kana da loyalty, ko hari aka kawo mai gidanka, ina yake, ba za ka ce ga inda yake dan a rabu da kai ba. Za ka iya haƙura kai ka rasa rayuwarka akan kare mai gidanka, saboda mai kana jami'in tsaro. Duk wannan loyalty ne. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.
Na'am, wattaqau, suka yi takawa, ajrun azim, akwai lada mai girma. Lada mai girma, Ibnu Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce ita ce aljanna. Arama, akwai ayar aljanna da zaka ba mu na cewa masu takawa za su je aljanna?
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Wani sura wannan? Suratu Maryam, banda ku nan wurin. Aya ta nawa? Aya ta 63. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Allah ya ce waccar aljannar muna gadar da ita ne ga bayinmu masu takawa. Wannan aljanna ita ce ajrun azim. Kuma ga wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal uiddat lil muttaqin. Sai ya ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul Kaga can ya ce muttaqina, Ali Imran 133, 134, sai ce shi kuma muhsinun.
muhsinin.
Da haka al muttaquna humul muhsinuna Wal muhsinuna humul muttaquna.
Na gane. Allahu
Da takawa da ihsani a hada suke. Kawai akan takawa ihsani karin wata daraja ce. Abinda Bahaushe ke cewa wai in kana da kyau ka dada da wanka, idan kai wankan ma ka fesa turare ko? Na'am, alladhina qala lahumun nas.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Alladhina su ne waɗanda qala lahumun nasu, mutane suka ce musu, innan nasa, lalle mutane, qad jama'u lakum, haƙiƙa sun taru dan za su kakkashe ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su. Allah ya ce fazadahum imanan, sai wannan ya ƙara musu imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya wadatar mana kuma mun amince mun yadda da kariya ta Allah. Alladhina su ne waɗanda, me ka'idan wannan ana haushi ma shi ma na'at ne, yana sifata bayan ne. Qala lahumun nasu, mutane suka ce, su ne munafukan da suke sawa kar a yi wa fiyayyen halitta biyayya ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Su suke cewa to yanzu yan kaɗan ɗinsu ma sun zo, ga wahal da suka baku a huɗu, kuma yanzu kun da gida ba ku ba huta ba ce za a koma. Innan nasa qad jama'u lakum, su fa mutanen nan fa mushrikan Makka sun taru fa za su ga bayan ku, kar fa ku yadda ku koma. Kai gashi ka kare ma kana da uzuri ko a wurin Allah, wani gashi nan an fasa fiskar sa yana da uzuri. Sai suna musu kamfen din shaidan na kada su kuskura su koma. Shine innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ku ji tsoron su, ku ji tsoron su, ku ji tsoron su. Kuma asalin alkhashiya ba a tsoron mutum da khashiya sai dai tsoron Allah. Arama, kana da misali?
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Muhallu shahid, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah ya nuna khashiya Allah ake yi wa kuma malamai ke yi zuwa gare shi. Wannan Suratu Fatir aya ta nawa? Allah ya maka albarka. Aya ta 28 ne a cikin Fatir. Kaga a nan sai ya ce fakhshawhum, ku ji tsoron su. Sun da yanzu kuna da experience cutar wanda suka muku a Uhudu, to yanzu ai kuna da ilimin za su iya muku illa nan gaba. To sai suka ce fakhshawhum, Allah ya ce fazadahum imanan. Wannan sai ya kara wa sahabban, wani ya zo hannunsa a karye, kafa a karye, wani an fasa kansa. Da aka ce sun fataru, sun zo da makamai, sun zo da yawa fiye da na Uhudu, yanzu suka dawo sun karo yawan jama'a. Maimakon a kare, Allah ya ce sai imaninsu ya karu. Sahabbai imaninsu sai ya karu. Wannan yake bayyana mana akwai fa'ida ilmiya. Duk mai cikakken imani, jarrabawa tana karuwa, imaninsa da Allah karuwa yake. In dai jarraba tana karuwa maka, imaninka da Allah karuwa ya dace, bai dace ragu ba. Kuma akwai misalai da dama a Qur'ani na inda Allah ya bayyana banda wannan na sahabbai imanin su na karuwa da jarraba. A rama ba mu koda misalin ƙwaya ɗaya saboda lokaci.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Suratul Ahzab aya ta 22 da 23. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu ma zadahum illa imanan wa taslima. Wannan bai kara musu komai ba sai imani da miƙa wuya a wurin Allah. Kuma ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila.
نعم.
Imanin su babu cuwa-cuwa a ciki. Cikin Ahzab aya ta 23. Wanda yake bayyana mana da sahabbai suka ga Ahzab su ne group group na ana hada ƙarfe na makiya, ana hada ƙarfi da ƙarfe. Da suka ga wannan group din me suka yi?
قالوا هذا ما وعدنا.
Kalu suka ce wannan shine ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, kuma suka ce wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Allah da manzansa sun yi gaskiya. Wannan bai kara musu komai ba sai imani. Allah kuma ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ai magana sai Qur'ani.
نعم.
Kuma Allah Allah ne.
نعم.
Akan Mus'ab bin Umair fiyayyen halitta ya karanta wannan aya ta Ahzab ta 23 cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Don haka wa qalu suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, yan uwa, har ga Allah ni ga ne ba jiyau ba.
نعم. نعم.
Ina da ilimi na haqqul yaqin na duk wanda ya shiga jarrabawa ya faɗe ta da bakinsa ya bi ma'anarta kuma ya imani da Allah, Allah zai cire shi a wannan jarrabawa din.
نعم. نعم.
Annabi Ibrahim alayhi salam da aka jefa shi a cikin wuta, wannan kalmomi din ya fada.
نعم.
Ana jefa shi a wuta me suka ce? Ba muku aya biyu. Qalu harriquhu wansuru alihatakum.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Cikin Suratul Anbiya ka ɗauki aya ta 68, 69, 70, 71 ka ga darasi. Annabi Ibrahim a lokacinsa ɗaukansa aka yi a cikin wutar da ba a zuwa kusa da ita sai da majajjawa, aka jefa shi a wuta, yana fada ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuni wuta kasance, ita ma baiwar Allah ne, ki zama sanyi amma ba irin sanyin firij mai cutarwa ba, sanyi lafiyayye kuma da aminci ga Ibrahim.
نعم.
Kawai sai igiyarta da aka ɗaure shi ta ƙone, sai gashi akan wuta yana tafiya.
سبحان.
Ita ce kalmar da qalaha Ibrahim kamar yadda hadisin Ibnu Abbas ya faɗa a cikin Bukhari hadisi na 4564. Ana jefa shi a wuta ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shikenan wutar shikenan sai ta igiyar ta ƙone, wutar bata kona shi ba. Ga kissar Abu Muslimin al-Khawlani, Abdullahi ibn Thawun, iya cikin waɗanda suka rayu da fiyayyen halitta amma bai taɓa ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya zama yana cikin al-mukhdirmun ake kiransu a wurin malaman hadisi. Lokacin aka yi wani sarki a Yaman azzalumi mai cutar da mutane, yana da awar shi annabi ne, da wuta yake kona mutane. Wuta yayi cewa in ka masa tawaye shi ba annabi ba ne sai a jefa ka a cikin wutan gaba ɗaya. Yasa aka kama Abu Muslim al-Khawlani aka jefa shi a wuta. Ana jefa shi yana addu'a, ya man la yuhzamu junduhu wa la yughlabu awliya'u, anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yana faɗan wannan da aka jefa shi a wuta kawai, wallahi sai gashi yana tafiya akan wutan ba abin da ya shafe shi. Wutar saboda zafinta idan tsuntsu na wucewa ta sama yana faɗowa cikin da saboda tsananin zafi, amma aka jefa mutum da kafarsa ya fito. Bai taɓa ga fiyayyen halitta ba, amma ya musulunta tun zamaninsa. Sai zamanin Sayyidina Abubakar ne shigo cikin garin Madina da Makka. Umar bin Khattab na ganin sai ya ce Ba kai ne Abu Muslim al-Khawlani? Sai ya ce ni Abdullahi ibn Saun. Sai ya kira sunan da ba a sani ba dan an bi zanin alkuniyarsa. Sai ya ce don Allah kai ne? Sai ya murmushi ya ce ni ne. Umar bin Khattab ya kama shi, ya fashe da kuka, ya rungume shi, ya kai shi gaban Abubakar. Sai ya ce to ga yau Abu Muslim al-Khawlani ya zo mana.
Allah.
Suna jin labarinsa, irin azabar da aka masa, amma yayi resisting. Amma da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wutar bata kona shi ba. Yan fashi ka gani akan hanya ne, a gidanka aka zo a cutar da kai, so ake a zalunce ka akan harkar karatunka ko kasuwancinka ko sana'arka ko sarautarka ko aikin gwamnatinka ko wani abun da kake yi, kowace harka kake a duniya, in aka shirya zalunci ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka ga aiki da gamawa, Allah zai maka maganin makiyanka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ka ce hasbunallahu, kai jama'a ba zai ma kare. Bari mu tashi akan hasbunallahu wa ni'mal wakil gobe da Allah.
Na'am, insha Allah.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.